Tofa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan bindigar da suka yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a yanzu kuma sun buƙaci da a basu manyan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansar mahaifiyar tasa, inda suka yi alƙawari akan cewar a cikin awanni 24 idan ba a basu kuɗin da suka nema ba, to fa babu makawa sai sun mata yankan rago. Kamar yadda kuke gani dai a jikin wannan bidiyo fa, sun sa wuƙa akan wuyar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, inda suka ci alwashin cewar za su yanka ta idan ba a basu kuɗin fansar da suka nema ba. A yanzu dai ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da alamar liking da kuma alamar notification. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa lamarin 'yan bindiga a ƙasar Najeriya, lamarin ya kai sai dai mu ce laƙamtu sun malakamtu, domin kuwa a koda yaushe 'yan bindigar fa ƙara shiga cikin mutane suke yi kuma suna ƙara sajewa. Domin kuwa a daren shekaran jiya ne, washe garin ranar da aka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wata majiya mai ƙarfi ta tabbatarwa da gidan labaranmu na Kannywood Update cewa 'yan ta'addan sun bar abubuwan hawansu ne a wajen gari, inda suka shigo kuma suka yi awon gaba da mahaifiyar tasa. To dai tun bayan sanda 'yan ta'addan suka yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, tunda suka yi garkuwar da ita fa, har yanzu ba su nemi komai ba, sai a daren jiya ne suka kira waya akan suna da buƙatar a basu kuɗin fansa kimanin naira miliyan 900. Idan kuma ba a yi hakan ba, to fa babu makawa sai sun yi wa mahaifiyar tasa yankan rago. Cikin rashin imani da rashin tausayi da kuma rashin daraja manya suke faɗin wannan al'amari. Da mutane suna tunanin cewar da sa hannun Bello Turji Kacalla akan wannan lamari, sai dai kuma wata majiyar da muka samu wannan rahoto ta ƙara tabbatarwa da manema labaranmu cewa majiyar babu sa hannun ɗan ta'adda Bello Turji, domin kuwa shi ya ce yanzu haka ya aje makamansa na yaƙi kawai. Bello Turji ya ce babu ƙasar da zai sa ido kamar Nijar, domin kuwa a wata sanarwa da ya shi ma dai a daren jiyan ya bayyana cewa a ƙasar Nijar ne fa aka kashe masa yaransa kimanin su 62. Inda Bello Turji ya ƙara da cewa ƙasar Nijar kawai ita ce yake son kaiwa farmaki, domin kuwa idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, ko na ce sati ɗaya da ya huce, Bello Turji fa ya kai wani zazzafan farmaki kuma zazzafan hari a yankin Sahel da ke Nijar, wanda ya kashe wasu sojoji daga cikin sojojin da suke aiki a wannan rana, sannan kuma ya kama wasu da yawa daga ciki, inda dai kai abin da babu kyan faɗa kuma babu jin daɗi akan wannan lamari da Bello Turji ya aikata a yankin Sahel a ɓangaren Nijar ɗin. Amma a yanzu haka ya ce kan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ba shi da sa hannu ko kuma wata majiya akan waɗanda suka sace ta akan wannan al'amari. Domin kuwa a daren jiyan dai an zazzauna da manyan 'yan majalisu, inda aka kira Bello Turji har da shugaban ƙasa, inda aka haɗa gagarumin zama, sannan kuma ya bayyana cewar shi fa ba shi ya sace ta ba kuma ba shi da masaniya akan wannan al'amari da ya faru da mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan waƙa. To dai wannan su ne jigon labaran kuma su ne kanin rahotannin da muke ɗauke da su fa a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update, ku kasance da mu a koda yaushe ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update.